Allah ya umarce mu da cewa mu rinka neman taimakonsa ta hanyar haƙuri. Tunda Allah ya kawo fi'ili amri a nan, ya zama wajibi ne duk wanda yake neman taimakon Allah to nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Ba a neman taimakon Allah ta hanyar a yi fushi da Allah. Kana so ka warke bayan Allah ya jarrabe ka da ciwo, kuma kana fushi da Allah, kuma kana gani an sha magani ba a warke ba, an je asibiti kaza ba a yi ba, sai mutum yana jin cewa wai shi meye wa Allah ne. Wannan yana daga cikin babban kuskure da ɗan adam ke yi na yake saba wa wannan aya, wasta'inu bis sabr. Kana neman taimako a wurin Allah kuma kana fushi da shi. Kana neman taimako a wurin Allah kuma kana nuna na masa zato. Duk wanda yake so Allah ya taimake shi to ya haƙuri da shi, kuma ya haƙuri da hukuncinsa. Shi yasa malamai suka ce haƙurin da zai iya sa Allah ya ji kukanka yana da sharuɗa. Alisti'anatu bis sabr annafi', neman taimakon Allah da haƙurin da zai yi amfani, alladhi yanfa'u sahibahu huwa alladhi tawaffara fihi ash-shurut, shine wanda wato waɗansu sharuɗa suka tabbata a kai. Na ɗaya daga cikin sharaɗin shine an yakuna khalisan liwajhillah, mutum ya haƙura saboda Allah. Allah ce wali rabbika fasbir. Duk wanda ya haƙura saboda wani dalili ba saboda Allah ba, ya nemi wata kujera Allah bai bashi ba, sai ya haƙura saboda an ce ya haƙura daga baya za a bashi. Waɗannan da yawa suna iya faɗa daga baya ba za su cika ba, suna iya faɗa suna da niyyar cikawan daga baya Allah ya ƙwace ba su samu damar yi ba. Amma in ka haƙura da Allah fa, nasa baya ƙarewa. Don haka idan mutum zai haƙura, ko da zai haƙura da rarashin wani, to ya fara haƙura da Allah idan yana so ya samu lada. Idan wani ya baka haƙuri sai ka haƙura don shi kaɗai, to baka yi laifi ba, amma baka shiga cikin wannan ayar ba don baka da lada komi. Ina fata an fahimta. Bai ka shiga cikin wasta'inu, baka nemi taimakon Allah ba, ka haƙura don wani ne, don haka wanin ka je ya baka. In Allah ya kaddara zai baka sai ya baka, kamar yadda yake ba wa kafirai duk ma ai suna gwagwarmaya sai Allah yana basu, sai zama ƙoƙarinka da gwagwarmayar ka ce za ta iya sa ka samu, amma ba wai Allah ya baka ta hanyar cikonsa ba. To kuma ba dole ne gwagwarmayar ka da ƙoƙarinka ta fita wani ba, in wani ya fi ka sai ya iya ɗaukewa ya barka. Sannan ba dole ne gwagwarmayar ka ta yi daidai da wayon wani ba, don wani ya haɗa da gwagwarmayan kuma ya haɗa da wayo a ciki sai ya fi ka. Ba dole ba ne da gwagwarmayar ka da wayonka ya kai farin jinin wani, wani da gwagwarmaya da wayo da farin jinin duk ya fi ka. Don haka ga amma abin da za ka yi ka magance matsalarka shine wasta'inu, ka nemi taimakon Allah bisabar ta hanyar ka yi haƙuri domin sa, shine wali rabbika fasbir. Mun fahimta? Haƙuri wanda yake amfanin ɗan uwansa mai neman sa a wurin Allah shine wanda cika sharaɗi na biyu, ya zama mutum ya yi haƙurin a lokacinsa ba sai daga baya ba. Ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wata baiwar Allah aka yi mata mutuwa, sai ta zauna a jikin kabarin tana ta sharɓa kuka. Sai annabi sallallahu alaihi sallama ya zo ya tsaya akan ta ya ce, ki haƙuri baiwar Allah, ki nemi lada a wurin Allah, ki haƙuri. To ka san abin da ya same ni ne, inda kai ne abin ya same ka da kaza kaza kaza, mutane suna ce ai haƙuri, ba ku san wane ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya barta. Sai da ta gama shirmenta sai aka ce mata, kin san waye ɗazu yake miki magana? Ta ce a ban sani ba. Aka ce ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Matan nan ta ce ta shiga uku, ta tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam neman tuba. Ya rasulullah, ai ban san kai ba ne, ai kaza, a ai ba sai kin san waye ya gaya miki gaskiya ba kafin ki karɓa. Sai ce inna masabru inda satil ula, ai haƙuri a bugun farko ake yi, lokacin da aka buge kan nan, amma yanzu ka ai ya dan sauka, wani haƙuri zaki yanzu kuma? Lokacin kin buga kin ga kaman zai dawo. Ai wani idan aka masa mutuwa sai ga yana jijjiga gawar, yana jijjiga, yana gani kaman zai dawo. A wannan lokacin ne ya kamata ya haƙuri. Amma in ya gama jijjigawa ya ga bai yi ba, aka naɗe a likafani, aka je aka binne, ya ga an kwana, daga baya sai ya ce bari in yi haƙuri. Wannan ya yi aikin banza. Don haka a lokacin da abin ya same ka, a nan ake haƙuri, kuma a nan ne ake gane mai haƙuri. A lokacin da aka zo maka da labarin, ku tuna da Annabi Yaqub alaihi salam, a daidai lokacin da ‘ya'yansa suka zo suna gaya masa cewa an kashe ɗan, Kuma kura ta cinye shi, kuma a lokacin ya gane ƙarya suke yi, amma a lokacin ya ce fa sabrun jamil, zan haƙura haƙuri mai kyau. A lokacin fa sabrun jamil. Don haka sai ya ce wato zan yi haƙuri. Idan mutum yana so ya haƙurin da zai yi amfani, to kar ya bari sai ya yi latti kafin ya yi haƙurin, ta yanda ya ga dama go no go. To wannan kuma ko ka yi haƙuri ma ko baka yi ba, isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Sharaɗi na uku kafin haƙuri ya yi amfani shine ya zama kafin a yi haƙurin babu gazawa, bayan an yi haƙurin kuma babu fushi da kuma yawan kuwa. Bi ma'ana Allah yasbaqahu ajizun wala yaqibahu sakhatun wala jaza. Kar mutum ya yi haƙuri bayan ya ga ba zai iya ba ne. Wani ya maka wani abu kace wallahi sai na rama, wallahi sai aka ce ka yi haƙuri, ya ce wallahi in ban haƙura ba kaza nake, ai in ban rama ba kaza nake, haka ka san wani yake. Sai da ya fito za a daku sai ga wancan ɗin ya yi kai sai ya sauka, aka ce ya ce na haƙura. Kaga wannan aikin banza ne. Allah ya sabaqahu ajiz, ya zama ba ka gagara ba ne ya sa ka yi haƙurin. Ka ce wallahi abin da aka yi mun sai na kai ka kotu, wallahi sai mun yi shari'a da a ce kai haƙuri ba sai kai shari'a da ku je ku sulhunta, ya ce ina sai na nuna masa gazawarsa, in kuɗi na aiki sai na kaza ka sai ko kuɗi na zai ƙare, sai je fara sai ga kuɗin zai ƙare, kuma ya ga wancan ɗin alamar zai ci nasara a kansa, sai ce na dan iya haƙura ka zo mu yi sulhu. Wannan shine Allah ya sabaqahu ajaz. In dai mutum ya ga ba zai iya ba ya haƙura, bai da ladan komi. Sannan kuma bayan ya haƙuran, kar ya haƙuri daga baya sai zira ka wallahi da na sani da ban haƙura ba. Ya haƙuran kaman ba zai iya ba, daga baya sai ga ashe zai iya, sai ga dama a'a, wannan shi ma ba lada a wurin Allah. Wasta'inu bi sabr, to dole yastalzim ya zama kayi haƙurin lokacin da zaka iya ramawa, kuma kayi haƙurin bayan kayi haƙurin ka gane cewa koda wato kar daga baya kayi nadama akan haƙurin naka. Sannan sharaɗi, waɗannan su ne sharuɗa guda uku waɗanda suke tabbatar da cewa mutum ya yi haƙuri saboda Allah. To amma nan akwai ta fa'ida, haƙuri saboda Allah baya hana fa kuma ka yi kuka. Yawa, yin kuka ba matsal ba shi yake hana a cewa ne bai yi haƙuri ba. Ko mutum ya ce, ko mutum wani ya masa wani abu sai ya faɗa ya ce ni wallahi wane ya cuce ni, sai a ce kai haƙuri, ya ce to ai ba daɗi ne. Allah Maɗaukakin sarki bai hana kai kuka ba idan an maka. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Idan an cuce ka, Allah baya ce a dake ka, kuma Allah baya dukan ka kuma ya hana ka kuka. Idan Allah ya jarrabe ka da wani abu sai kai kuka, to wannan kayi daidai. Amma abin da ya fi kyau shine ka yi kukan wa Allah, kar ka yi kuka wa wani. Amma don ka yi kuka a inda kake ganin baka da ƙarfi, hawayenka ya zuba, wannan duk bai sa a ce ka kasa haƙuri ba, kuma bai tauye maka ladanka ba. Ina fata mu gane bambanci tsakanin wannan da sharuɗan da muka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa wani, wato lokacin da Ibrahim ɗansa ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunan wannan yaro Ibrahim, saboda ba a taɓa ganin wanda ke kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan yaron ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina ba a haifu masa ba sai akan wannan yaron. Kuma ga yaro namiji, saboda shauƙin wannan yaro ana haifuwa ya zo washe gari ya ce jiya an mun haifuwa kuma na sa wa yaron sunan babana Ibrahim. Wannan yaro ya fara girma har ya kai wata 18. Kaga wata 18 ya kai yaye kenan mai yiwa, ya kai yanda zai iya rarrafa ko ya ɗan taka. Irin wannan ana son ɗauka a fita da shi majalisa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son riƙe wannan yaro ya fito. Kawai yaron ne yana wata 18 yayi ɗan zazzaɓi da hantsi kawai sai ya ce gagarinku. To aka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye yana zuba.
Sai aka ji shi yana cewa innal qalba la yahzan, haƙiƙa zuciya tana baƙin ciki. Wa innal ayna la tadma, ido yana zubar da hawaye. Wa innal qalba la yahzan, zuciya tana baƙin ciki. Yace wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai mu kan ba zan faɗi ba daidai ba, tabbas na san ina baƙin ciki akan mutuwanka Ibrahim. Amma ma'anar wannan damuwa da nake yi yana daidai da faɗan Annabi Yaqub, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Haƙurin da Annabi Ibrahim ya ce, Annabi Yaqub ya ce fa sabrun jamil, ya sa bai yi kuka ba, ya ci gaba da kuka har ƴaƴansa suke cewa tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan, kana ta tuna Annabi Yusufu har zai sa ka halaka, au takuna minal halikin, har zai sa ka zama tsoho tukub ko kuma ma ka halaka saboda tsananin kuka. Allah ya ce kukan ya sa wabiyaddat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, yawan kuka ya sa har idonsa yayi fari, wannan bakin yayi fari. Kaga wannan kukan da yake yi ya ce zuwa ga Allah yake yi, sukan ya riga ya bar su da Allah. To wannan ba laifi ba ne. Kar ka ɗauka wai don bakin ciki ya dame ka sai ka bari bakin cikin ya taru har ya kashe ka. Wani lokaci idan mutum ya yi kuka yana rage masa wata damuwar. Na fata an gane. Shi yasa abun nan Umama yar Zainab jikar manzan Allah sallama, annabi yana riƙe da ita a hannunsa ana zare ranta. Wannan abun ya jijjiga annabi sallama, abun to sai yana gani tana buɗe baki yar kankanuwan yarinya, sai ga yana hawaye. Sabai suka ce ya Rasulullah, ya kuma kai kuma kake kuka da kanka? Ya ce ai tausayi zai sa kana ganin mutum rai ana cirewa, ai dole tausayi ya sa ka kai kuka. To wannan kaga ba rashin haƙuri ba ne, ina fata mun fahimci wannan. Don haka don an yi maka ka faɗa, don an yi maka ka yi kuka, ba shi yake nuna baka da haƙuri ba. Rashin haƙuri shine ka ƙi yin haƙuri. Ina fata an fahimta.